Ɗan Miloniya, babi na 5. Bismillahirrahmanirrahim. Kai Al'amin ya girgiza yana cewa, "Daddy, ba zan iya auren Saira ba, ba don ba na son haɗa jini da ku ba. Don Allah ka fahimce ni, aure ya fita a raina." "Shikenan son, ba komai, na fahimce ka." Alhaji Mustapha ya kalla cikin fara'a ya ce, "Babu komai, ai muna tare mun zama dangin juna. Allah ya tsare hanya, ya sa ku je gida lafiya." A nan Mami ta gane cewa da gaske Al'amin yake, ashe gidan su Abni musulmai ne. Amma ita fa duk da haka gara da Abni ɗin nan ta mutu hankalinta ya kwanta, yanzu ɗinta zai dawo daidai. Sosai Alhaji Mustapha ya tausaya musu, kuma ya sake yi musu ta'aziyya da godiya akan abin da suka yi musu. "Gaskiya kuna da karamci, mun gode sosai, mu za mu tafi." Har airport suka yi musu rakiya, sannan suka sake yin bankwana da juna. Wanda Al'amin bai san lokacin da ya runguma Jona ba, hawaye na zuba a idonsa. Mami ta ji haushin rungumar da ya yi masa. Allah Allah take su tafi kamar tana kan ƙaya. Da ƙyar Al'amin ya saki Jona, suka shige jirgi domin dawowa Najeriya. Mutuwar Abni, hatta Sadiq da ya zo gidan washegari da suka dawo, mutuwar ta taɓa shi. Wani irin mugun tausayin ɗan uwan nasa ne ya kama shi. Ya ce, "Al'amin, ka yi haƙuri don Allah, kada ka sa damuwa a ranka. Ka zama musulmi mai ɗaukar ƙaddara da cinye jarabawarka. Allah ya canza maka da mafi alkhairin Abni a rayuwarka." "Amin," kawai shi ne abin da Al'amin ya ce, don bai cika magana sosai ba. Afiya ta yi kuka sosai, domin ya taɓa ba ta wayarsa sun yi bidiyo call da Abni, kuma sun saba da ita sosai. Tana kwance a kan kujera ta yi rubda ciki, idonta a rufe kamar mai bacci. Sai dai zurfi kawai ta yi cikin tunani. Mami da ke tsaye a kanta tana kiran sunanta. Ganin bata amsa ba, ya sa a fusace ta sakar mata duka, wanda a razane ta tashi zaune tana sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi ta ce, "Mami, lafiya?" Tsaki Mami ta yi tana cewa, "Wato ke ma ashe sakarya ce ban sani ba? Ko don ubanki? Wannan yarinyar danginki ce za ki ɗora wa kanki masifa? Kullum kina cikin tunani wanda ƙila ko ni na mutu ba za ki damu haka ba." Haɗa rai Afiya ta yi, tana kau da kanta gefe cikin takaici ta ce, "Mami, ko maƙiyinka ne ya mutu, jikinka yana sanyi. Balle Abni, me ta tare miki? Wanda ta bar duniyar baki daina ambatonta ba." "Ƙwarai, Afiya, zage ni, zamani ne 'ya'ya su zagi iyayensu. Duniya ta zo ƙarshe. Don jakan ubanki har tambaya ta kike me ta yi min? Ta kusa kashe min yaro ta mutu ma ban huta ba. Ke ma da baki je ba, gashi nan ta haɗa da kurwarsa da taki ta tafi da su lahira. Meye na ɓata lokacinki wajen tunaninta? Ko me za ki yi, ba dawowa za ta yi ba." Kai Afiya ta girgiza ba tare da ta sake magana ba. Zainab ce ta yi sallama da ɗumemen akwatinta. Bayanta direban gidansu ne da ya kawo ta ɗauke da wani akwatin. Cikin mamaki Afiya ke kallonta, yayin da Mami ta washe baki cikin murna ta ce, "Tun shekaran jiya da Binta ta kira ni ta ce za ki zo ki yi min kwana 2, nake zuba ido, sai yau, sannu da zuwa." "Yauwa Mami, ina kwana?" Zainab ta ce tana zama kujeran da ke facing ɗin Afiya. A fakaice tana nuna Afiya da yatsa tana maganar kurame. Tsaki Afiya ta ja cikin tsanarta ta miƙe za ta bar gurin. Mami ta ce, "Ke Afiya, ja akwatunan nan ki kai mata su part ɗinki. A can za ta zauna, cikin ɗaya daga bedroom ɗin part ɗin." Matuƙar takaici ne ya kama Afiya, har bata san sanda hawaye ya zubo a fuskarta ba. Amma ta goge tana riƙe da hannun akwatin ta wuce kamar yadda Mami ta umarce ta. Zaunar da Zainab Mami tai tana cewa, "Kin san me yasa na ce ki dawo gidan nan da zama?" Kai Zainab ta girgiza, Mami ta ci gaba, "Babu komai, Zan faɗa miki ba yanzu ba, wani aiki za ki min. Daidai Afiya ta dawo, ta ɗau ɗayan akwatin. Zainab ta ce, "Hi madam, ki ɗan haɗa min ruwan wanka." Cikin ɓacin rai Afiya ta juyo, muryarta da fushi ta ce, "Ko kin fi uwarki ƙoƙari, ba za ki samu abin da kike so ba. Ni ba sa'arki ba ce, na fi ƙarfin yi da ke, jaka kawai. Zan ci ubanki fa Afiya, jibin shashashar yarinya." Mami ta faɗa tare da kallon Zainab ta ce, "Rabu da ita, dama fushi take, bari zan sa a haɗa miki yanzu." Afiya na shiga bedroom ɗinta ta faɗa kan gado tana fashewa da kuka ta ce, "Ya Allah, kai ne ka fi mu son Abni, ka karɓi kayanka, ka yi mana canji da mafi alkhairinta, ka tausaya wa ɗan uwana, ka ba shi mace ta gari mai share hawayen mijinta." Hayaniya ce sosai ke tashi da shewar mata a gidan su Abu, domin an zo nema wa Iliya aurenta. Lami, maƙwabciyarsu da ke duba kayan da komai kala biyu-biyu ne, ta rabka guda kamar za ta cire hancinta ta ce, "Kai, masha Allahu, Allah ya sa Jamila ta yi ƙashin arziki kamar Abinki Saude. Ni ina Salamatu ne?" Saude da ke rausaya kai irin uwar 'yan nan, ta ce, "Wai ta tafi gidansu tun safe, munafuka." Aliya ta amshe da cewa, "Ba wani, baƙin ciki take saboda 'yarta za ta yi kwantai, tunda da me Abun ta fita, 'yan watanni ne." Gaje ta ce, "Ai ko baƙin ciki zai kashe ta, don tunda nake ban taɓa ji an ce ga wani yana son Fatinta ba. Ina ga baƙin jinin daga su ne. Mu kam biki za mu sha mu gwangwaje. Mai kalangu za mu gayyato, ya zo ya buga mana gangar shaƙiyanci." Laraba ta ce, "Ni kuma hankalina bai kwanta da fitar Salamatun nan ba. Kar mu je muna nan mun buɗe baki da hanci, tana can tana bugo mana wani asirin." Zaro ido Saude ta tana dafa ƙirji ta ce, "Allah ko ƙawata, har kin sa na ji ni ma nawa hankalin ya tashi." Tsomo baki Tabawa ta yi, "To meye, mu ma sai mu tashi tsaye. Ko ta ƙi ko ta so, aure ba fashi. Sai Abu na da 'ya'ya Fatima ba ta samu mashinshini ba. Ehe, kun ga, mu bar wannan maganar. Bari na duba mana jalof ɗin shinkafar ko ta nuna mu ci," cewar Saude tana miƙewa. Lami na ganin Saude ta wuce kicin, ta riƙe baki cikin munafurci ta ce, "Jama'a, yau nake ganin wani ikon Allah, mutuwar zuciya ta ƙare a dangin su Iliyasu. Kalli wai komai bibbiyu." Tabawa na kallon ƙofar kicin ta ce, "Abin da yake cin raina kenan 'yar uwa kika riga ni furtawa. Mutum da hankalinsa ba zai kai 'yarsa wannan gidan ba." Gaje ta ce, "Ni ma shaida ce. Ina Marsida 'yar gidan Bala? Sai daga gida ake kai mata abinci, mijin ya kasa riƙe ta. Kuma ai kin san mijin nata, Sa'idu, ɗakinsu ɗaya da Iliyan." Laraba ta ce, "Mu kam ai taushe za mu zo mu kwasa. Ina ruwanmu, dama irin su Abu ai sai ana ba su wahala. Kuma na san za ta ci ubanta a gurin Halima, domin ita ba ta zama lafiya da surukai." Aliya ta ce, "Yo matar da ko naman miya ne sai a gabanta ake rabawa, don kar a cuce ta. Duk cefanen da 'ya'yanta za su yi wa matansu, sai ta birkice kowace leda. Idan ka je kasuwa ba ka biyo ta ɗakinta ba, kuna zaune za ta faɗo muku ɗaki ba sallama." Lami da ke dariya ta ce, "Ki ce Saude a bar hankaɗa baki. Kamar bazawara za a yi, sakin uwar miji ba sakin wawa ba." Gurin dariya suka kaure. Daidai Saude ta fito da ƙaton tire da abinci. Ta ajiye tana cewa, "Dariyar me kuke yi?" Lami ta ce, "Dariyar farin ciki ƙawata, sai aurar da yaranmu muke asirinmu a rufe. Tuna hakan ne ya sa mu dariya." "Wallahi kuwa Lami, ai abin da daɗi, zuma da madara. Mu ci kar ta yi sanyi, don na sa mana kitse a ciki." Zaune suke a falo misalin ƙarfe 9 na dare. Dadi da ke riƙe da wani foto ya miƙa wa Al'amin yana cewa, "Aminullahi, wannan 'yar gidan abokina ce Mudansir. Sunanta Afnan, ban sani ba ko ta yi maka, sai ka aure ta."
Da sauri Mami ta amshi hoton daga hannun Al'amin tana cewa, "Meye laifin wannan yarinyar? Ta haɗu. Kawai ka nema masa ita." Haɗa rai Afiya ta yi tana kallon Daddy ta ce, "Ni dai a shawarata, a bar min ɗan uwana ya huta ya nutsu, daga baya zai samu wacce yake so da kansa." To uwar iyayi, wa ya sako da ke? Mami ta faɗa tana hararta. Murmushi Daddy ya yi, "Ya yi kyau Afiya, kin faɗi gaskiya. Amma bari na ji ta bakinsa Al'amin, kana son ta?" "A'a Daddy, shi ne kawai abin da ya ce." "Ji banza," Mami ta faɗa cikin haushi. Dariya Afiya ta yi tana kallon Mami ta ce, "Gaskiya ne, Yaya Afnan ba ta dace da kai ba. Kalle ta fa, fiyau da ita, kamar an zana ɗaya." Duka Mami ta kawo mata tana cewa, "Jakan ubanki Afiya." "A'a, daina zaginta. Kar ki ɗebe mata albarka ta bi 'ya'yan kaji." "Amma tsakani da Allah Alhaji, meye abun kushewa a wannan yarinyar?" "Babu, amma tunda ba ke ce za ki zauna masa da ita ba, shi kuma ya ce ba ya yi, shi kenan a bar maganar." Miƙewa Mami ta yi irin ta yi zuciyar nan ta ce, "Sai da safe." Har haɗa baki Daddy da Afiya suke wajen cewa, "Allah ya tashe mu lafiya." "Zan kama ki ne Afiya, za ki min bayani." Bayan wata ɗaya, Abu ce ta shigo gida da kukanta. Saude da ke kan tabarma ta ce, "Lafiya? Kukan me kike? Ko ke da Iliyasin ne? Yaron nan ya fara bani haushi. Ba wata uwar ya bamu ba, tun kafin a kai ki gidan sai wulaƙanta ki yake? Zai ci ƙwal ubansa." Kai Abu ta girgiza, "A'a, ba shi ba ne. Sa'adu ne ɗan gidan mai gari." Ba shiri Saude ta miƙe, "Na shiga uku. Me ya haɗa ku? Za ki jawo man masifa." Abu na kuka ta ce, "Fati yake so." "Wace ce Fati kuma?" "Ina ruwanki ko ma wa yake so, tunda kina da naki." "Ke, Fatin gidan nan yake so." A zabure Saude ta ce, "Me? Ƙarya ne. Akan hakan kike kuka?" "Wallahi ba ƙarya ba ne, yanzu na wuce su suna waje akan dakali suna hira." "Kan bala'i, wato Salamatu ɗan mai gari kika yi wa asiri ko? Ai ko sai kowa ya ji a garin nan kina zuwa gidan boka. Bari gari ya waye." Tabɗijan. Wallahi da sake. Don kin ga bikin shekara ya kusa, kada 'yarki ta sha kunya a gaban ɗimbin jama'a na gari. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.